Assalamu alaikum jama'a, sako da dumi sa. Ina kira ga matasan Najeriya, na rantsi da Allah kowa ya shiga hayyacinsa, kowa ya shiga taitayinsa. Duk wani wanda ya fito ya ƙara zaɓen mana wani tsoho a 2017, na rantsi da Allah sai ya ci uwarsa. Wallahi sai ya ci uwarsa. Ba za mu zo ku zo duk shekara ku dinga za mu cikin masifa ba. Ba mu son tsoho, matashi muke so, ɗan uwanmu mai jini a jiki, shi zai fito mu dama da shi a ɓangaren a siyasance. Don haka duk wani wanda ya fito ya ƙara zaɓa wani tsoho, wallahi sai ya ci uwarsa. Sai ya ci uwarsa. Tsohohin nan mun gaji da su, mun gaji da mulkin su, su ban mu haka. Idan muka fito, matashi ya fito muka zaɓe shi yayi shekara 8, in Najeriya bata dawo daidai ba, to mun yadda ku ƙara zaɓar wasu tsohohi. Kun gane? Don Allah ku tama ni share da bidiyon nan. Sannan kuma ɗan uwa, kafin ni dai ka yanke min hukunci, ina so je ka kalli bidiyon wannan bawan Allah Sharfuddin ba. So kafin ka yanke min hukunci, don Allah ka je ka kalli bidiyon shi, kar ka je na yi waye. Don Allah wannan kawai duk abin nan ne na kubucewa baki. Ka je ka kalli bidiyon wannan bawan Allah. Kai bari ma in sa muku bidiyon ku gani. To, ƙarshen bidiyon muke nan. Da Allah kada ka yanke mana wani hukunci. Muna kira ga duk wani matashi na Najeriya a cire magana wasa a ajiye a gefe. Ku je don Allah mu fito kwanmu da kwarkwatan mu, matashi ɗan uwan mu ya tsaya takara domin mu zaɓe shi, domin mu samu ci gaba a ƙasar mu Najeriya. Na gode. Ni ne naku Abdul Celebrity, mu huta lafiya.